Biyo bayan dakatar da kamfanin sada zumunta na Twitter da gwamnatin tarayya ta yi. A yau dai Twitter ta goge kaso 70 cikin 100 na posting ɗin da Nnamdi Kanu ya yi. Janar Muhammadu Shugaba Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya ce ba zai saurara wa wani kamfanin Twitter ya ringa goyon bayan 'yan ta'adda ba. Har dai muna yi wa mai sauraro barka da zuwa wannan tasha mai albarka, wato Hausa 24 TV. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da irin wannan shirye-shiryen namu a koda yaushe. Wannan tasha ta ta'allaka ne wajen zaƙulo muku batutuwa daban-daban, musamman ma a masana'antar Kannywood, wato fina-finan Hausa, kuma takan taɓo muku batutuwa daban-daban wanda suka shafi nahiyar mu ta Hausa baki ɗaya. Bayan goge bayanin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya wallafa a shafinsa na Twitter, kamfanin Twitter dai sun goge bayanin da ya wallafa. Hakan bai yi wa mutan Najeriya daɗi ba da mahukuntan Najeriya gaba ɗaya, inda shi kamfanin sada zumunta na Twitter yake supporting ɗin 'yan ta'adda, musamman ma waɗanda suke so a raba ƙasar, wato ɓangaren yankin Inyamurai. Hakan ya jawo cece-kuce sosai. A yanzu haka kamfanin Twitter sun yi nadama abin da suka yi bayan goge bayanin da shugaban ƙasa ya wallafa. Yanzu haka suna ta goge abin nan bayanan da Nnamdi Kanu ya yi ya wallafa a shafukansa na Twitter, sabida bai kamata su goyi bayan ta'addanci ba, kuma su goyi bayan 'yan ta'adda da suke tada tarzoma a ƙasar Najeriya. Shugaba Buhari ya ce yanzu a Najeriya ba abin da muke so sai zaman lafiya, kuma duk wanda aka kama da makami ko kuma yana ƙoƙarin tada tarzoma, to shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da dama da a kashe shi kawai ba tare da wani hukunci ba, hukuncin kisa kawai za a yanke masa.